Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 31. Sai dai a halin jinyar kullum ina amsar magani, ina sha daga halittar da ban san waye ba. Shiru ta tare da goge fuskarta, sannan ta ci gaba. Ko a yanzu da nake wannan maganar ofisa, ba na iya yin sallah. Ko na zo zan yi, sai na ji kamar an zare min laka. Ka duba, duk wasu ambaton Ubangiji ba na iya yi fa. In zan fara ma sai na ji bakina ya yi masifar nauyi, maƙogorona kuma ya bushe ƙayau. Na shiga uku ni Hamra. Tabbas na yi zaɓin tumun dare wurin zaɓen miji. Babu alkhairi ko kaɗan a cikin gidan nan. Fashewa ta yi da wani matsanancin kuka yayin da take ƙwarewa. Da ƙyar Hajjaju ta lallame ta ta yi shiru tana sauƙe ajiyar zuciya. Ita kaɗai ta san me ke damunta, ita kaɗai ta san yadda ranta da kuma zuciyarta ke zafi, ba ma wannan ba. Masifa da bala'in da ke bibiyar ta, uwa uba haƙƙin mutane da ke rataye da wuyanta, yaya za ta yi? Waye zai biya mata su? Anya akwai wani sauran jin ƙai da ya rage a cikin duniyar nan? Akwai masu zuciyar tausayawa kuwa? Hamra, ofisa ya kira sunanta, amsawa ta yi da kai. Hajjaji wacce ke share ƙwalla ta ce, abun ya ɗaure kaina. Ta yaya kika san akwai wake wurin mutumin? Shiru ta tana bin Hajjaju da kallo. Ta yaya ma kika san yadda yake? Anya al'amarin nan babu lauje cikin naɗi? Take wasu zafafan hawaye suka fara sintiri daga idanuwanta jin tambayoyin da ofisa ke mata. Ita na hawaye, Hajjaju na yi. Tabbas a rayuwa Hajjaju kaɗai ta rage mata da ta damu da damuwarta. Hawayen ta share ta ce,
Ofisa, wallahi ba iya wannan ba ne abun da na karɓa. Kawai kuma yin fatan Allah ya fitar da ni lafiya.
Ɗauke da maɗaukakin mamaki kan fuskar ofisa da Hajjaju ya ce, ban gane ba iya wannan ba. Duk a yaushe aka yi hakan? Hamra, ki fitar da ni duhu idan akwai abun da zan iya tun wuri mu samu mafita. Hamra ta faɗa tare da tsurawa Hajjaju ido. Rana ta farko sai ga hawaye sha kamar an saki famfo.
Ranar ina kwance da asubahi, na tashi don na yi sallah, sai dai kawai sai na ji ba na buƙatar yi. Hakan ya sa na koma na kwanta. Gari ya fara haske lokacin da na tashi. Cikin baccina na ga hanyar da zan bi na je wurin alhajin can, yayin da zuciyata ta sanar da ni cewa akwai kayayyakin a wurinsa. Hakan ya sa na miƙe da sauri ba tare da na san dalilin hakan ba. Babu abin da nake ji a raina da ya wuce na ga na isa wurin mutumin nan, na raba shi da kayan. Ko me zan yi da shi, ni kaina ban sani ba.
Shiru ta tare da sauƙi ajiyar zuciya, tana ƙara tausayawa kanta irin tashin hankali da masifar da za ta shiga in ta ƙiyasta irin basuka da kuma haƙoƙin mutane da ke kanta. Hajjaju da ta ƙosa da ta ji komai, ta ce,
ina sauraron ki. Hajjaju, ofisa.
Ta buɗe baki don ci gaba da warwarewa Hajjaju da ofisa komai, take wani irin kuka ya ci ƙarfinta. Ta daɗe tana yi, Hajjaju na aikin rarrashi tukun, can ta fara sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Jin kukan ya sarara ya sa ta ci gaba.
Akwai Alhaji Mamman Isawa, ofisa miliyan 10 na amsa a wurinsa, ba kuma na yi amfani da ita ba, ban san waye ba, kawai dai ina tuna lokacin da na miƙa masa account number ya kuma tura kuɗin. Na shiga uku ne Hamra, shi kenan rayuwata a prison za ta ƙare da haƙƙin jama'a a wuyana.
Nan ta fashe da kuka, a wannan karon Hajjaju ba ta rarrashe ta ba, saboda ita kanta kukan take, tana mai tausaya wa rayuwar marainiyar Allah. Tabbas ba za ta bar abun haka ba, sai yadda ƙarfinta ya ƙare. Kuka suka yi tare, aka rasa mai rarrashin wani. Daga ƙarshe dai Hamra ce ta fara shiru, zuciyarta na ƙara jin tsananin ƙaunar Hajjaju. Tabbas ba ta da tamkarta a wannan duniyar. Murmushi ta sake ta dubi Hajjaju tare da faɗin,
ki daina zubar da hawayenki Hajjaju na. Na san har yanzu ban makara ba. Ubangiji yana tare da ni. Zan gyara kuskure na, na koma ga Ubangiji, don shi kaɗai zai samar min mafita. Bayan wannan bashin miliyan 10 ɗin ma, Ba zan iya tuna wasu basussukan ba. Kawai mu daina kuka, ki bani shawarar ya zan yi.
Zuciyar ofisa ta gama karyewa da jin wannan murɗaɗɗen zancen na Hamra. Babu ƙarya a ciki, shi ya tabbata. Take wani irin tausayin ta ya mamaye zuciyarsa, har yake jin zai iya biya mata na wurin Alhaji Buhari idan ya so ta koma wurin danginta su biya sauran. Da wannan shawara ya buɗe baki, ya ce, ku kwantar da hankulanku, kun ji? Tabbas wannan labari naki ya matuƙar taɓa zuciyata, kuma na tabbatar babu ƙarya a ciki. Ƙwarai sihiri aka miki kike yin komai, sihiri kuma gaskiya ne tunda ya kama ma'aiki ma. Saboda haka ku saurare ni. Share hawayensu suka yi da mayar da hankulansu kacokam ga ofisa, yayin da zuciyoyinsu suka samu ‘yar nutsuwa kaɗan. Kamar yadda na riga na faɗa muku, ku kwantar da hankulanku, ni nan nomar wake nake yi, kuma ina da buhuhuna sun kai 30. Idan bai amince ba, zan biya shi haƙƙinsa bayan na masa bayanin komai. Nan suka fara zuba masa godiya, ya dakatar da su da faɗin, nayi ne domin Allah, saboda haka ku daina min godiya, Allah ya tsare na gaba. Amin, suka amsa a tare. Daga nan ya cike wasu takardu ya ce za su iya tafiya gida. Bakunansu ba su gushe ba suna masa godiya da hakan suka wuce gida. Yadda suka tarar da gidan ya sa zuciyarsu jin babu daɗi. Yara na ganin su gaba ɗaya suka saka ihu tare da zuwa su rungume su, kamar za su faɗa da su a ƙasa. Da ƙyar suka shige kowa na murna. Fitowar Larai da ta jiyo hayaniya ya sa ta ƙaraso wurinsu. A ɗakin Hamra suka yada zango. Lokacin da Larai ta ji labarin nan jikinta ya yi sanyi, nan ta tofa addu'ar Allah ya kiyaye gaba. A nan dai suka ci gaba da jajanta al'amarin su uku. Washe gari ofisa ya zo har gida ya ɗauke su cikin motarsa. Bayan sun je police station, a nan aka kashe kes ɗin Hamra da Alhaji Buhari, wanda ya ce ya yafe bayan jin komai daga bakin ofisa. Daga nan shi ma ya jajanta musu, har ya ba su wasu kuɗaɗe ya ce su riƙe. Godiya suka masa. Ofisa kuwa da kansa ya mayar da su Hamra gida. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, babu wanda ya ƙara bayyana kansa matsayin mai bin Hamra bashi. Ba ƙaramin kwanciyar hankali ta samu ba da hakan. Nan jikinta ya fara kyau kamar dai da. Ana cikin haka kuma suna tsara yadda za su bar gidan tare da yaransu, idan ya so a bar walanta na nata a gidan tunda ta bar su. Hajjaju kuwa ta yanke shawarar tafiya tare da Hamra su ci gaba da rayuwa, don yanzu sun riga sun zama ɗaya. A ranar da suka gama tsara komai da daddare, wani saƙo ya iso hannayen kowaccensu. Sai dai fa sun saka a ransu cewa sai da safe za su sanar da junansu wannan abun farin ciki. Ba komai ba ne sai takardar saki da malam ya kawo musu da daddare. Yana bayarwa kuma yake wucewa, amma ya tsaya a sashen Hamra har ya mata maganganun bankwana. Cike da shi'umanci ya dube ta ya ce, ko a yanzu kasuwa ta watse, ni Yusha'u na ci gagarumin riba, don duk cikin mata na ke ce na fi samun babban jari da ita. Kin san me? A tsorace ta jijjiga masa kai ba tare da ta ce komai ba. Sai da ya yi shi'umar dariyarsa tukunna, ya tsuke fuska ya zuba mata idanuwansa tare da gyara zamansa. Bari ki ji na faɗa miki. Shiru ya ƙara yi, yayin da zuciyar Hamra ta shiga ruɗani da kuma tsoron jin me zai faɗa. Tun da ya fahimci hakan ya sa ya saki murmushin mugunta, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, sannan ya ci gaba. Duk wannan basussukan da kika ciwo, ba wa kowa kika ciwo ba, sai ni, ni nan. Ya nuna kansa cike da izza da taƙama. Kallonsa take tana maimaita abun da ya faɗa, don ta fahimta da kyau yayin da kowace gaba ta jikinta ke ɓari. Sai da ƙwaƙwalwar tata ta gama comprehending komai tukun, ta miƙe tsaye, har lokacin kuma jikinta ɓari yake yi tana nuna shi da yatsa. Cikin rawar murya ta ce, "Kai ne? Kai ne ka?" Bata gama fitar da tambayar ba, ya dakatar da ita yana murmushin da ya saba na mugunta. Ko ma ki zauna mana Hamra, so kike ki tabbatar ni ne? Kai ta gyaɗa masa saboda rashin sanin makama. Ƙwarai kuwa, ni ne, bari na tabbatar miki. Dama ai na faɗa miki ke ce sa'ata, shi ya sa ma na aure ki, ko ba haka ba ne? Kamar mahaukaciya ta gyaɗa masa kai. Yawwa ‘yar gari, na kuma san kina son sanin ko ni waye ko? Kai ta ƙara gyaɗa masa, nan ya yi shi umar dariyarsa ya ƙara gyara zamansa bakin katifa. Suna na Yusha'u kamar yadda kika sani, ni haifaffen ƙaramar hukumar Fatigi ne da ke jihar Kwara. Mahaifina Malam Isa ya kasance mazaunin can, ba shi da wani aiki da ya wuce duba, tsibbu da kuma irin na bokanci. A duban da ya yi ya gano cewa a nan Isawa arzikinmu yake. Hakan ya sa ya yi wa ‘yan uwansa magana kan hakan. Daga nan suka yi hijira, su duka suka dawo Isawa. A ranar da suka iso ba su samu tarba mai kyau ba, Sai da suka gama cinikin gidan da za su zauna. Bayan sun gama, suka ajiye shirgunansu, suka nufi fadar mai martaba Sarkin Isawa. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.